Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, insha Allah a cikin wannan bidiyon na kawo muku bidiyo ne inda kowa da kowa zai buɗe wallet ta NFT Marketplace domin kai ma ka fara yin buy and sell, kuma kai ma kana samun riba. Wanda idan ba ku manta ba, shekaran jiya na muku bidiyo kuma sai na muku bayani sosai akan NFT Marketplace da kalar riban da ake samu da komai da komai. Idan da ba kalla bidiyon ba, to gaskiya bidiyon yana da matuƙar amfani, ya kamata ka je ka samu kalla, domin idan ka je kalla ne ma za ka san me NFT ɗin, ta wani hanya ne ake bi ake samun riba. So insha Allah zan je muku link ɗin bidiyon a ƙasan wannan bidiyon, so kamar sai ka je kalla. Kamar yadda kuka sani, NFT su ma NFT token ne, so amma akwai difference da kalan coins da muke siya na cryptocurrency. Akwai difference ma da cryptocurrency, wanda idan aka ce ba cryptocurrency, kalan coins da muke siya su ne muke kiransu fungible. Idan aka ce baka fungible haka, kamar shine like Bitcoin, Ethereum, Litecoin haka, da kuma dala da kuma naira. Su kuma ina NFT suna ake kiransu non fungible, wanda idan aka ce baka non fungible shine kamar yake nufi kamar art haka, gida, hoto, gini haka, don wani gunki haka, drawing da haka da sauransu, suna ake kiransu non fungible, wanda su ana matuƙar samun kuɗi su. Wanda ku da kanku ma idan ka duba yanzu za ka cryptocurrency dama ana sa su a wannan tsarin na NFT Marketplace. Wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon kuma sai nuna muku da kowa da kowa shi ma zai fara buɗe wallet ta farko ta NFT Marketplace. So amma ka manta ka danna mu alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke da kanan yanzu, gashi na riga na shigo cikin browser na, sai yanzu wajen searching, sai yanzu ne searching OpenSea. Wanda kuke ni gashi na searching OpenSea.io. So kai abin da zaka yi searching kenan. Ga sunan nan kamar yadda kuke ni, ga sunan na aje baka a gaban screen. Sai mu danna kan login. Muna danna kan login, kamar yadda kuke ni gashi ya buɗe mana. Gashi da kanan sama ya ce mana OpenSea. Wannan OpenSea ɗin da kuke gani ita ce kamar babban wallet wanda ake yin buy and sell na NFT Marketplace. Kamar da kuke mu yanzu da muke yin cryptocurrency, muna yin amfani da Binance. Na san yawancin kowane ɗan crypto, so dole mutum yana amfani da Binance. So ita wannan wallet da kuke yin ta OpenSea, yawancin duk wani wanda yake NFT Marketplace, wanda yake yin buy and sell ko kuma shi ma ya create nashi, so dole mutum yana amfani da wannan wallet ɗin. So bayan ka tabbatar ka shigo nan ya buɗe maka nan, kafin ka danna na ƙasa inda ya ce baka sign in, za ka fara fita, sai ka je ka downloading wannan wallet ɗin. Sai ka je ka downloading wannan wallet ta MetaMask. Wanda yake wannan ita ce MetaMask wallet, wanda wannan babban wallet ce. Duk wani transaction ka zaka dinga yi na buy ne ko na sell ne na NFT Marketplace, dole sai kai amfani da wannan wallet din. Akwai wallet wallet kala kala wanda ake amfani da su, amma suka wannan ce popular wanda aka fi amfani da ita. So bayan ka tabbatar ka je ka yi downloading, ka je ka create account, sai mu koma zuwa cikin website din mu. Kamar da kuke da kanan ƙasa gashi ya ce mun sign in, sai in danna wajen. Gashi kamar da kuke ni, gashi bayan na danna, gashi ya buɗe mun. Wannan su ne wallet wallet kala kala wanda duka mutum zai iya connecting da su. Mutum zai iya amfani da Trust Wallet ɗin shi ko crypto.com, duk ga wallet wallet nan, ko Coinbase haka. So amma kai wanda zaka yi amfani shine kai amfani da MetaMask. Ga da kanan gefe ya ce MetaMask, wancan wallet ɗin kenan da muka yi downloading. Kai tsaye sai in danna MetaMask. So ina danna, kamar da kuke ni, gashi ma ya kuma dawo da ni zuwa cikin MetaMask ɗin. Gashi da kanan ƙasa ya bani dama ya ce ne connect OpenSea ina da kuma MetaMask ne, sai in danna connect. Ina danna connect, gashi ya ce min ya riga ya connect, ya ce min na koma zuwa cikin website ɗina, sai na koma zuwa cikin website ɗin. So kamar da kuke ni, gashi nan ina koma, gashi ya buɗe mun nan. Kai ma kana koma, kai ma zai buɗe maka nan. So amma kamar da kuke gani, wannan shine account ɗina, wanda ga account ɗina duka na riga na sa komai da komai. Wannan shine account ɗina, na riga na sa suna, na riga na sa komai da komai, na riga na sa thumbnail, na riga na sa banner, duka na riga na edit na account ɗina. Kamar da kuke gani, gashi na rubuta Abdul Tech, shine account ɗina na NFT. Gashi na sa Telegram handle ina, gashi na sa banner, na sa komai da komai. So kama bayan ka shiga, kai ba zai duka, kai ba zai nuna maka wannan ba. Kai nan kai ma zaka je profile ɗinka, zaka je ka edit. Idan ka je ka edit, zaka je ka sa username ɗinka da thumbnail idan kana so, da hoto da icon, komai da komai duka zaka sa. Idan muka duba kanan ƙasa, gashi kamar da kuke, wannan shine NFT na wanda na yi posting. Wannan shine NFT na wanda na yi posting, wanda ni ma ina so in sai da abuna. So kamar da kuke ne, gashi nan. So kai ma ka account ɗinka zai buɗe maka haka. So bayan ka tabbatar ya buɗe maka haka, wannan shine cikin account ɗinka na NFT, wanda duka anan ne duk wani buy and sell ɗinka. Idan ma kuma kai ma ka je ka creating naka ne, duka a cikin nan zaka dinga yi, wanda nan babban waje ne gaskiya sosai. So kai ma sai ka je ka shiga, kai ma sai ka je ka edit, kai ma sai ka je ka edit na profile ɗinka. Zaka danna setting, zai kai ka profile, sai ka edit. Idan ka sa edit, komai da komai zaka sa. Nan kuma ga banner na, in zaka canza banner zaka danna wajen, zai kai ka zuwa cikin gallery, ko icon ne aka canza, zai kai ka, ko username ne, komai da komai nan, komai da komai nan, duka komai da komai zaka je ka edit. Domin a cikin nan ne zamu dinga yin buy and sell, a cikin nan ne zamu dinga yi buy and sell na NFT Marketplace. Wannan shine bidiyo na farko da gaskiya na muku akan da kowa da kowa shi ma zai buɗe wallet ɗin shi. Kamar da kuke ni, zaka shiga za ga nan duk cikin wallet ne, komai da komai duka za ka gani a cikin wannan wallet ɗin. Wannan ita ce babban wallet wanda ake buy and sell na NFT Marketplace, wanda zaka siya, zaka siyar, komai da komai na. Kuma ka tabbatar ka sa Instagram ɗinka da Twitter da kuma Facebook. Duk dai abin da za ka iya sa, ko guda ɗaya duka za ka iya sa, duka duk wani handle ɗinka na social media. So ka tabbatar idan dai kaga za ka iya, ka tabbatar ka sa komai da komai, domin a cikin nan ne za a dinga yin buy and sell na NFT marketplace. So wannan shine bidiyo na farko da ce muku inda kowa da kowa shi ma zai create wallet na NFT marketplace. So idan kai ma shikenan, ka riga ka buɗe wallet ɗinka, ka riga ka buɗe wallet ɗinka na NFT marketplace. Ga wallet ɗin da kanan ƙasa, ga account nan, komai da komai. Zaka shiga profile nan, ga profile nan duka zaka shiga, zaka edit, zaka canza suna kai komai da komai duka nan. Ka tabbatar ka sa sunanka, zaka sa username, ga all NFT, ga kuma new NFT duka nan. Kai ma zaka je ka ɗaura NFT ɗin kamar da kuke ni. Wannan sune da NFT ɗin gasu nan kamar da kuke za ga kowanne nan ga kuɗin da ya sa da sai nashi NFT nan. Dama wannan su ne non fungible kenan, non fungible token. So ga kamar da kuke za ku su, wannan NFT ne, ana matuƙar samun kuɗi sosai sosai NFT marketplace. Kamar da kuke ni, ga wannan ma za ku gan shi, wannan NFT ɗin kamar da kuke ni, price ɗin shi shine Ethereum guda 7. Idan muka danna kan shi, za ga price ɗin shi shine Ethereum guda 7. So ga shi kamar da kuke ni, za ga shi nan sell end tomorrow. Wannan shine kwanakin yana karewa, wannan kwanakin da yake reading yana karewa, tun ba za a sayar da wannan abu kenan, wanda kuɗin shi ne kai kimanin dala 24,000 wani abu. Gashi nan buy now, za mu iya danna buy now. Idan muna da kuɗi a cikin wancan MetaMask ɗin namu da muka yi connecting, za mu iya amfani da shi. Kamar da kuke gashi nan ga price ne wanda suke siya duka. Wannan ana matuƙar samun kuɗi sosai. Ga categories, ga komai da komai zaka ta ganin su. Ga kuma wannan kamar da kuke shi kuma Ethereum ɗaya da wani abu duka duk wancan. Ga kuma view collection haka, za ka view na cikin account din, za ka yi view na cikin profile din wanda ya post zai siyar. Idan muka duba items din shi, gashi nan 10K, gashi owner din shi 4K, gashi full price din shi value ne, ga komai da komai duka. Idan ka shiga cikin account din mutum duka za gani. So wannan shine wanda shi ma yanzu ya riga ya post nashi NFT din kamar da kuke shi kuma gashi wannan ya riga ya post nashi NFT din. So amma zai siyar ne da USDC. Ko riga kun san coins din USDC, za ku gan shi a cikin Coinbase. So kamar da kuke gashi kuma wannan zai sayar da Ethereum. A cikin kamar da kuke wannan duka su NFT marketplace, ana matuƙar samun kuɗi sosai da NFT marketplace. So kama za ka fara buy and sell nan ne idan da ka process din bidiyon nan, ka je ka create wallet na MetaMask wallet, domin duk wani transaction ɗinka duka za ka dinga yi da MetaMask wallet. Buy and sell ne. Idan ma kai ma kuma ka iya developing ne, kai ma kuma ka je ka developing naka NFT ɗin, ka kai posting kuma za a siya kuma za ka samu riba. Ga wannan Ethereum ɗaya ne, 1.5 Ethereum. Ana matuƙar samun kuɗi wanda na san mutane dama idan muka je cikin Binance ma ana samun NFT. So insha Allah bidiyo na gaba kuma za mu je kan na Binance ne, wanda a na Binance ma shi ma mutum zai sa nashi NFT ɗin na kuma a na Binance ma a kojin da kai ma za ka iya creating naka NFT ɗin na kuma kai ma ka je kai posting. So amma wannan bidiyo ne gaskiya wanda dole sai an tsaya sosai an natsa sannan da ai bidiyon nan. Sannan kamar dokin za ku ta ganin su. So ana ka buƙaci wannan bidiyon a dai sunan za ku gani mun riga mun shigo yanzu mun yi creating wallet na NFT. So kuma sai ka je kai ma ka yi seta profile ɗinka, komai da komai ka sa a profile ɗinka, ka je ka seta komai, ka sa full name, about ne, komai da komai, trending history, komai da komai, kai ma ka tabbatar kai ma ka je ka sa a cikin account ɗinka. So kuma ta kula na alamar like wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.